Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda yau zan fara karanta muku sabon labarin mai suna Auren Wata Tara na marubuciya Hajara El Sadiq, wanda ni Mama ne zan riƙa karanta muku. Unguwar Funtuwa. Tafiya suke cikin uniform ɗin Islamiyya su biyu, suna tafa suna hira kaɗan-kaɗan. Asuma ce ta taɓo Zara ta ce, "Zara, ga fa mutumin yau ma yana ƙofar gidan, kuma wallahi na san ke ke jira." Tsaki wacce aka kira da Zara ta cikin sanyin murya da dama can tun asali haka muryar da take. Ko me take yi za ta yi cikin nutsuwa da sanyinta. Ta ce, "Ai ko ba zan shiga gidan yanzu ba Allah har sai ya tafi." Sai sannan na kare mata kallo, doguwa ce mai matsakaicin jiki. Chocolate color ce, ba za ka kira ta faratan ba, haka kuma ta fi ƙarfin ka kira ta da baka. Tana da zagayayyar fuska da dogon hanci sai ɗan ƙaramin bakinta. Ga kuma jiri da Allah ya bata. Kyakkyawa ce sosai. Domin kuwa a kallo ɗaya za ka yi wa Zara gane kyakkyawa ce. Kama hannunta Asimi ta cikin sauri suka shiga gidansu wanda madaidaicin gida ne. Suna shiga, ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce, "Allah Allah ya taimake mu mayan bai gan mu ba. Domin da fa ya gan mu sai ya biyo mu. Ako da ya biyo ki wallahi da na yi mishi rashin mutunci. Dan ni ba ke bace, dan fa ya ganki haka salo salo ne ba in ba in. Shi yasa ya raina ki. Wallahi Zara ki rage sanyin nan. Lafiyar a ki yayi yawa, haba. Ai mutum kullum cikin sanyi. Duk da wannan halin naki ya sanya har Rabu take miki irin abin da take miki. Dan da cikin mata irin ta 'yan zamani da yanzu ba wannan abun ake ba. Ke ko a makaranta sai dai na shige miki faɗa. To tun wuri ma wallahi ki koyi kare kanki, haba. Hakurin ki yayi yawa." Asmu ta karasa tana huci. Mama ta ce da ta fito daga kicin tana saurara ta ce, "Zara, kar ki biye mata, kin ji? Ki ci gaba da yanda kike, Allah yana son masu haƙuri. Kowane ɗan adam yana da nashi kalar jarabawa, kin ji? Ke kalar taki kenan, ki yi ƙoƙari wajen ganin kin cinye ta. Allah ya kawo miki sassauci cikin lamuran ki, ga abinci nan ku zo ku ci." Ƙasa da kanta Zara ce tana goge hawayen da suka zubo mata na tausayin kanta ta ce, "Insha Allahu mama." Kallon Asma'u mamanta ce ta ce, "Ƙarfafa mata gwiwa ya kamata ki dinga yi kullum, ba wai zuga ta ba, kin ji?" Gyaɗa mata kai Asma ta ce, "Insha Allahu mama." Tuwon shinkafar da ya ji mai taushe mai daɗi da mama ta zubo musu suka zauna suka fara ci. Bayan sun gama ci nan suka fito littattafansu na Islamiyya suka dinga duddubawa. Dan yanzu ga baki ɗaya hankalin suna ga saukar da take tunkaro su. Bayan sun gama dubawa, jin ana kiran sallar magariba ya sanya su tashi bayan sun gabatar da sallah. Hijabin ta Zara ta sanya ta ce, "Bari na wuce gida, sai da safe." Ban kwana ta yau maman sa Asma'u tare suka fito su biyu, kasancewar gida uku ne tsakanin su sai nasu. Ajiyar zuciya Zara ta sauke ganin Nura bayana a daidai bakin ƙofar gida. Asmi ta tsaya ta ce, "Sai gobe Zara, zan wuce." Kallon da ce ta ce, "Ba za ki zo mu shiga tare ba?" Girgiza kai ta ce, "Sai dai kawai mun haɗin gobe." "To Allah ya kai mu ƙawata," ta fara tana kusa kanta cikin gidan. Ƙaramin gida ne, ɗaki huɗu, ɗaya na Mama Rabi, ɗaya na Baba, sai na ukun nata, na hudun kuma na ƙannanta. A tsakar gidan da tarar da Mama Rabi tana ganin ta ta watso mata wani banzan kallo. Cike da musifa ta fara magana da cewa, "An fake da Islamiyya ana yawon karuwanci. Dan matacciyar uwarki da kika je kika zaunawa, uban waye zai ɗora miki girki eh? Ko kin je kin ci a wani gidan ne?" Girgiza kai ta fara tuna har hawaye ya fara zubowa. A rayuwarta ko mai Mama Rabu za ta yi mata ba ta jin ciwon shi kamar irin yadda take zagar mata mahaifiya wacce take ƙasa. Goge hawaye da ce cikin muryar tsoro ta ce, "Ki yi haƙuri mama." Tsaki Rabu ta ja tare da miƙewa ta ce, "Kafin nan da minti 30 na baki ki ga mai mun tuwo da miya." Ta faɗa tana wucewa. Gabanta ne ya hau faɗuwa, haka ta tashi ta shiga kicin ɗin. Murhu biyu ta hura duk da icen jike yake. Kasancewar yanayin damuna haka ta hura wutar. Cikin kankanin lokaci tana sauri ta gama dukkan ayyukan. Tukwanen ta fito ta wanke su. Sabiba na nan zaune suna latsa waya, ba wanda ko tsinke kama mata. Har ta gama komai tukuna ta wuce ɗakin ta don hutawa.
Cire kayan jikinta ce tare da ɗaura zani don zafi take ji, ko don yanayin garin kamar akwai hadiri. Hakan ne ya sanya zafin fitowa. A lokacin Mama Rabi suna cin tuwo ita da yaranta, ta bai baki ta tare da jin tsaki. Ta ce sai an ji an gama yawon ta zubar ɗin a zo ana wankan iskanci a gida. Idan da sabo ta saba jin hakan. Hakan ya sa kowa jikin ta ta fito daga ban ɗakin. Bayan ta yi alwalar isha'i, ɗakin ta ta wuce tare da shimfiɗa tsohuwar dadumarta. Ta saka hijabinta na Islamiyya ta tada kafarar sallah. Sadaka idar da isha'i tare da shafa'i da wuturi. Zama ta a wajen ta jima tana nema mahaifiyarta gafara a wajen Allah, tana hawaye. Tana nema mata yafiya wajen Allah. Ƙarasa addu'a ce da fashewa da kuka mai cin da kai gwiwa tana kuka halin maraicin da ta tsinci kanta. Tun tasowarta, gashi kuma ta taso cikin marasa imani. Malam Yusuf da ya shigo yana jin ‘yar tashi na yi wa mahaifiyarta addu'a, sai da ya goge hawayen tausayin ‘yar tashi. Shi kanshi idan yana tunawa da mahaifiyarta kuma soyayyarsa a Zara, mace mai biyayya da haƙuri, sai dai ya goge hawaye. Goge hawayen yanzu ma ya ƙaraso tare da zauna a gefen ta ce, "Zara'u, ki yi haƙuri kin ji? Ya ta ce kin saba da irin wannan rayuwar. Ki sani komai ya farko yana da ƙarshe, kin ji ta? Allah ya miki albarka, ya ji kan mahaifiyarki, ya ƙara miki haƙuri da juriya da zama da Rabi. Sannan ya nuna min rana auren ki. Ni kaina ba dan na so ba ne nake ganin ki cikin wannan halin." Jin muryar mahaifin nata yana sanya ta ƙara jin tausayin sa, hakan ya sa ta goge hawayenta, don a duniya babu abin da ta tsana saboda tashin hankalin mahaifinta. Ƙirƙiro murmushi ce ta ce, "Baba, ina yini?" Murmushin ya mayar mata ya ce, "Lafiya ƙalau Zara. Ya makaranta? Mun yi magana da malamin ki yau, ya ce akwai kuɗin sauka da za a kai. Me yasa baki faɗa min batun da wuri, Zara?" Ƙasa ce da kayan ta ce, "Baba, na ga baka da kuɗi, kuma na ga ba dole ba ne sai an yi walimar saukar da ni. Tunda dai na haddace a kaina ai shi kenan." Girgiza kai baba yana jin ƙaunar yar tashi ta daban. Sosai take da hankali da hangen nesa. Har mamaki abin yake bashi, akwai ta da haƙuri irin na mahaifiyarta. Cewa ya Allah ya miki albarka ta, amma ko za mu rasa abin da za mu ci sai na biya miki kuɗin. Ba 10,000 ba ne? Allah ya hore min kafin lokacin. Amin baba, na gode. Kin ci abinci dai ko? I baba, ta faɗa tana gyaɗa masa kai. Yau wato shikenan. Sannan ya miƙo mata 200 ya ce, gashi ki ɓoye ki dinga kashewa kin ji? Murmushi ta tare da amsa hannu biyu ta ce, na gode baba. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya kirki, ya faɗa tare da yi mata sai da safe. Bayan fitar baban nata girgiza kai ta yi, tana jin ƙauna da soyayyar mahaifin nata ta musamman. Ta san shi ma ba a san ran shi take fuskantar ƙalubalen wannan ba. Wayar kuɗin da ya bata ta akwatin kanta tare da ɗauko Alƙur'ani mai girma ta fara karantawa. Cikin zazzakan muryarta tana rerewa cikin kira mai daɗin sauraro. Har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Kamar yana da saba ko da yaushe, tun asuba da ta tashi ta yi sallah. Bata koma ba, nan ta ci gaba da aikata aikatan gidan har safiya ta wajen ƙarfe 8:30. Ta ga Habiba sun fito suna hamma tare da ɗaukar buta za su yi alwala. Girgiza kai ta yi. Waya ce sai yanzu za su yi sallah, ko don yau sun ma tashi da wuri. Tunda har tara kaiwa suke. Bata ce komai ba saboda bata manta ranar da ta yi musu magana akan sallar safe da suke yi ba. Irin tijarar da suka yi mata hakan ya sanya ta ci gaba da harkokinta. Tana cikin ɗorar ɗumame kare ta leko. Yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 11 ba. Kalarta ce tare da cewa, ina kwana anti? Murmushi Zara da sakar ma kanwarta ta, don duk cikin gidan ita ce ta fi daidai gidan cikin ita ce ta fita zakka. Lafiya lau kai Kairat, kin tashi lafiya? Alhamdulillah, ta fara tana amsa tukunyar da take shirin ɗora. Ta ce, bari na taya ki anti. A'a, ki bar shi Kairat, zan yi. Amsa ce ta ce, ni dai sai na taya ki. Suna cikin haka Mama Rabi ta leko. Ta leko. To me haka kuma? Da safiyar nan me ya faru Kairat? Me kike yi a kicin? Aiki zan taya anti. Ai kuwa wata uwa ce ta kawo talabta mata wadda sai da cikin Zara ya ɗora ruwa ta ta dabarbarce. Kafin ta rago Mama Rabi ta kife ta da mari tare da cewa, dan ubanki yarta za ki sanya Za ki sanya aiki te za ki sanya aiki? Ta miki kama da kala aiki? Sau nawa zan faɗa miki ke kaɗai za ki dinga aikin gidan nan eh? Tsabar iskanci ma yadda na haifa ita ce za ta yi miki aiki ko? Kara ce ta miƙe cike da tausayin yar uwarta ta ce ki yi haƙuri mama, ba ita ta sanya ni ba, ni na ga ya kamata na taya ta. Tsawa ta daka mata tare da nuna mata hanya wata ta ce fice ki ban waje kafin na wayo kanki. Cikin sauri ta fita ta bar kicin ɗin tana gunguni. Zara kuwa hawaye ne suka zubo mata. Inda Mama Rabi ta shiga barbale ta da masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Amma bata ce mata ufan ba ta gama faɗanta ta fita. Ta fita daga kicin ɗin. Girgiza kai ta tare da miƙewa ta ci gaba da abin da take. Tana yi tana hawaye. Bayan ta gama aikin ɗakin ta ta shiga ta share tare da ɗauro tawul. Ta ɗauki sosonta da sabulu ta fito ta shiga wanka. Bayan ta fito nan ta iske Mama Rabi da 'ya'yanta suna cin ɗumamen tuwon da ta dafa, ba ta bi ta kansu ba ta shige ɗakinta tare da shiryawa cikin wata atamfarta da ta ɗan sha jiki. Jin kukan yunwa da cikin take yi ne sanya ta miƙewa tare da fitowa. Nesa da su ta tsaya tare da yin ƙasa da kanta. Ta yi shiru. Cike da masifa Rabu ta ce, kika zo kika yi mana tsaye a ka kamar bayya ni za a baki? Tagowa ta idanuwanta na zuba da kwalla. Ke maza ta goge ta ce dama abinci na zo ɗauka. Dogon tsaki ta da tare da banka mata rara ta ce mun cinye, mu kanmu bai ishe mu ba. Kaira ce duk da yarinya ta ce ma wani bari na ba ta na ƙoshi. Hawa ta banka mata tare da rankwashin ta aka ta ce in ke kin ƙoshi ni ban ƙoshi ba. Girgiza kai kawai Zara ta yi, ga abincin nan tana gani bayan ita ta sha wahalar girkawa amma a hana ta ga tsabar yunwar da take ji. Juyawa ta ta koma ɗakin ta tare da ɗauko 200 da baba ya bata ta ɓoye a jikinta. Hijab ta sanyo tare da fitowa. Ba mama Rabu ta raka mata ce gidan uban wa kuma zaki? Fita zan je na nema abin da zan ci, ta faɗa cikin ruwan murya. Ko ma ciki babu inda zaki dan ubanki. So kike ki ƙara ja min zagi a wajen mutane ko? Da abin da nake ba gani ake ba, to ina zaki in ban da jan magana ba inda zaki. Amma mama ke fa kika hana na abinci kuma zan je na siya kin hana na fita. Ta faɗa cike da dauriya. Yi ba za ki ba. Kin ji? Na faɗa ba inda zaki. Girgiza kai kawai tana jinjina rashin imani irin na Mama Rabi. Ɗaki ta koma tare da zauna ta rafka uban tagumi, hawayen tausayin kanta na zubo mata. Ya sa ce inda sabo ta saba da halin da take ciki. Tana nan zaune a ɗakin ta tana jin yunwa har 3:30 ta yi. Cikin sauri ta miƙe ta da sanya hijabin ta don dama Allah Allah take lokacin Islamiyya yi. Domin kuwa ta fita. Turaren ta saka wanda bai wuce 300 ba, amma kuma yana da daɗin ƙamshi. Fitowa ta ganin ba kowa a tsakar gidan tare da barin gidan nasu. Gidan sa su ma ta shiga gaishe da maman har ƙasa ta amsa mata cikin girmamawa. Babansu ne ya fito shi ma gaishe shi ta ya amsa mata cikin sakin fuska. Asaba ce ta fito daga falon tare da kallon ta ce ki shigo, yau ke ce da shiryawa da wuri ko yar jarabar bata nan ne? Dariya kaɗan Zara ta yi tare da girgiza kai ta ce ki yi sauri dai yanzu. Kama hannunta ta suka shiga cikin falon su mai ɗauke da kujeru matsakaita masu kyau, sai madaidaiciyar plasma ɗinsu da ke manna a ɗakin. Suna kallon tashar Arewa 24. Gana ana maimacin daɗin kowa sanya Zara mai da hankalinta ga sallah da ake yi. Azuma tun da ta shigo ta lura da idanuwan Zara yadda suka faɗa. Ta san bata ci abinci ba, gashi ta san ko mutuwa za ta yi ba za a taɓa cewar bata ci ba. Shinkafa da miya ta je ta zubo duk da ta ci abincin ta zo ta ajiye a gabanta. Tare da kallon ta ce sako mu ci abinci mai bestie. Na ƙoshi. Ke dai kawai ki ci mu tafi. Harawarta ce ta ce ai ko ki ce yau ba zuwa Islamiyya. Dan Allah sai kin ci abincin nan, idan ba haka ba mu ta zama a haka. Sakowa ta idan ta san ƙawarta ta za ta aika. Uwar yan jaraba to mi sauri. Sai sannan Asimu ta sake fuska ta ce to ke ko ke fa my bestie. Wai kin san waye ɗin mu ta fito kuma alhamdulillah duka na cinye. Yanzu jiran ne ko kawai muke tunda ita kika yi. Cike da farin ciki za ta ce wow alhamdulillah sister. A gaskiya na taya ki murna, Allah ya sanya alkhairi. Ki ce ita ma ne kwan tana gab da fitowa. Me ta da wallahi ko da cikin ga murna da nake. Har suka gama cin abincin suna yi da inda bayan sun gama suka yi sallah tare da wucewa Islamiyya.
Don duk shirye-shiryen saukar da za su yi ne nan da sati 2 ake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce dawo kamar kullum mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.